Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Sanin kowa ne samun aikin yi babban madogara ne ga ɗan adam don dogaro da kai. Kuma la'akari da yadda halin rayuwa ke sauyawa ya sa masana ke ganin ya dace a ƙarfafa wa 'ya'ya mata gwiwa su samu aikin yi don taimakawa kansu da iyalansu. Burin duk wanda ya yi karatu har ya kai wani mataki shine samun aikin yi, sai dai ganin yadda aikin ke wahalar samu ya sa aka fi damuwa da rashin sa ga maza saɓanin mata, ko da kuwa sun yi karatu iri ɗaya. Haka ma duk da cewa an yi ittifaƙin mata sun fi jin kai da taimakon iyali idan suna da wadata, bayanai na nuna a irin wannan lokaci an fi nuna halin ko in kula da rashin aikin 'ya'ya mata, ko da kuwa sana'ar hannu ce. Ko me yasa haka? A shirinmu na yau mun gayyaci Safiya Abubakar Dambaji, wata matashiya a jamhuriyar Nijar da ta kammala digiri na biyu amma babu aikin yi, da kuma Dr. Yahya Badamasi, masanin zamantakewar ɗan Adam a jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, bari mu ji wannan rahoto da ka misali ya haɗa mana a kai.
Rayuwata.
Nuna halin ko in kula da ake a cikin gidaje da dama ga 'ya'ya mata da ke zaune ba tare da aiki ba, ko da kuwa sun kammala karatunsu na digiri, na ci musu tuwo a ƙwarya, musamman a ɓangaren iyayensu, kamar yadda Rabia Saini da ta kammala karatu ke cewa.
Gaskiya ba a damu ba da mu mata mu samu aiki. Zan baka misali kaɗan da gare ni. Na ƙare karatu, ƙanina ya ƙare karatu, amma ba a damu da in samu aiki ba, ca ake dai Allah sa Maliki samu aiki dai, tunda ita Rabia mace ce kawai ta samu gidan miji ma ta yi armanta ta yi zamanta kenan. Saboda shine mu ba a damu ba wai mu samu aiki sai su ɗiya maza. Ban san menene wannan abin yake nihi.
Ita kuwa Halimatu Sa'adiya matashiya ce da ke koyon sana'a, ta ce yana da kyau a ƙarfafa musu gwiwa don su yi aiki.
In ta gama karatun, yana da kyau a barta ta yi aiki, saboda hakan kin yana taimakawa sosai a cikin rayuwarta. A sai ta tsaya ta jira an mata ba, amma ita in tana da nata tana iya yin aiki da shi kai tsaye, ba sai ta yi wani jira ba.
To koya matasa maza ke kallon yadda aka fi nuna fifikon su yi aiki akan takwarorinsu mata? Ismail Malam Musa da ya cuɗanya da mata wajen neman ilimi ga abin da yake cewa.
In aka ɗauki wata fami in suna duba cewa a shi namiji shi ne ya kamata a ƙarfafa ma shi, iyali zai girka, shi ne kuma wanda zai ɗauki yaunin matar shi da ɗiyan shi. Idan ya kasance wannan bai da aikin yi, wannan gaskiya zai wahala shi ya arme. Amma mace ko bata da aikin yi, za a arme ta. In bayan an arme ta, za a ɗauki yauninta.
Sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, don kuwa Malama Awa Hashim na ganin ya dace a ƙarfafawa mata gwiwa don su samu aikin da za su yi, sabida irin gudunmuwar da suke bayarwa ga al'umma.
Aikin mata yana da amfani a ƙasa ma. Yanzu in mace ta samu aiki, ta ma yi taimaka uwayenta bisa namiji. Shi in namiji kan yayi arme ne, in yayi arme kenan abin da zai ba da ya ragu bisa mace, ko da ita in ta yi arme ta samu miji nagari, ta ma hi kawowa bisa da shi namiji.
Da dama da yana ganin cewar ƙarfafawa mata gwiwa wajen samun aikin dogaro da kai zai taimaka wajen tsarin zamantakewa.
RFI.
An gaishe da Ka Misali da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Safiya Bubakar Dambaji, wata matashiya a jamhuriyar Nijar da ta kammala digiri na biyu amma babu aikin yi.
Wannan matsala ce babba da mu mata muke fuskanta, saboda me? Sai ku gani yanzu mun tai mun yi karatu mai tsawo, kuma sai in ma ka zo, kamar a ce yanzu in ka yi arme, sai miji ya ce baka tayya ka yi aiki, kenan wannan karatun duk ya tashi maka a banza. Alhalin ba haka nan ba ne ba. Yanzu a ce in mun yi karatu, mutum ya samu aiki, yana iya taimakawa ta fanni da yawa. Ba lalle ba ne ba sai ɗa namiji shi kaɗai yake iya taimaka ma uwayen shi da 'yan gidansu da sauran mutane. Ita ma mace tana iya taimakawa, kuma ita mace ta mahi, sai in ce, namiji tausayi wurin taimako.
Tunda yau a ce mace in ta yi arme tana da aikin da za ta yi, shi ma kanshi mijin shi ya huta bisa kan wasu abubuwa daban-daban.
Kamar ya kuke ji idan aka samu macen da ta yi karatu amma kuma babu aikin yi?
Gaskiya abin yana damun mu sosai, tunda yanzu a ce ni in aka ɗau misali, yanzu a ce na yi shekara kusa yanzu 7 ina yin karatu, yanzu a ce na ƙare kuma babu aikin yi. Kenan ina jin takaicin wannan abin. Yau gashi na kai munzalin da zan taimaki uwayena da 'yan uwana, amma rashin wannan aikin ya kawo mini cikas. Duk da ma a ce ni daga ɓangare na ina yin wasu 'yan kasuwanci na a share, kenan abun bai damu na ƙwarai, amma mutane da yawa ina ji suna jajen wannan abun.
Amma wasu na ganin gwamma mace ta yi aure da ta damu kanta da batun aiki, musamman ma ga waɗanda suka shafe tsawon lokaci suna karatu.
Eh, arme lalle abu ne mai kyau, abu ne wanda yake da fa'ida. Amma a yanzu zamanin wannan da muke ciki, su ma mazan kansu suna diba wadda ta yi karatu, wadda za ta samu haka, wadda za ta taimaka ko sun yi arma. Ba kowa ba ne ba a yanzu yake son macen da ba ta yi karatu ba.
To banda su, hatta ma waɗanda suka koyi sana'o'i sai ki ga an yaye su amma kuma shiru, babu aikin yi.
Gaskiya haka ne, amma su irin wanda suke da wannan suka yi wannan karatu na sana'a ta hannu, su suna da kamar advantage da yawa.
Ku tausasa wa mata, ku taimaka wa mata, ku tallafa wa mata, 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 mata. Banda yin butulci kuma banda cin mutunci, ku kula da haƙƙin mu mata. Banda yin butulci kuma banda cin mutunci, ku kula da haƙƙin mu mata.
Fati Nijar kenan kuka saurara da waƙar A Tallafa wa Mata, da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Dr. Yahiya Badamasi, masanin zamantakewar ɗan Adam a Damagaram da ke Jamhuriyar Nijar.
Kamar abin ya shiga kaso biyu ta fanni na al'ada, ita kuma duk an ce al'ada, sauya abin zai ɗau dogon lokaci. Abu na biyu kuma, kamar yadda na huɗu, shine addini. Shi kuma addini turba ce wanda an san ba a iya taba komi. A yau ko a gobe ba za ka iya tashi ba ka ce a kawai mace ce sama da namiji. A nan kamar Damagaram mutane su yarda da kai. Wannan su ne dalilai masu kawo wannan irin wannan tunanin.
Mutane ba su kai ga fahimtar su ba ne?
Ai to, saboda an ka duba ma shi kanshi ma aikin na ɗiya mace, ba a daɗe ba da aka yi amanna aka karɓe shi, aka ba a yarda cewa eh, lalle mace tana iya zuwa ta aikinta. Sannan wanda suka amince kuma hallo a cikinsu akwai wanda hallo ba su yarda ba su fifita wannan abin. Shi yasa ake ganin wannan yanayin na biyu.
Amma gashi ana ta ƙoƙarin wajen sa yara mata hanyar samun ilimi, a kuma saka su koyon sana'o'in hannu. Sai dai kuma ba a damu da su samu aikin yi ba. Ko me yasa?
Eh, wannan kamar ce ake ajiye a kori jahilci. Ajiye a kori jahilci saboda an san a yau ko wannan salular zaka abin nan, dole kana da buƙatar ka samu wato dan ilimin sarrafa ta. Kenan daman da za a yi wannan ba dan wai ya zamanto ba kamar irin na da za a ce na sa ɗana lakwal dan ya ci mushi. A'a, na sa ɗiyata lakwal ba lalle ba ne dan ta ci mada, dan dai ta kori jahilci ne. Kila wannan shine ke sa haka nan. Ka san kuma rashin samun aikin an ɗauka ba ɓangaren mata kaɗai ba ne, saboda a yau an ka ɗau chômage yawansu a Nijar, kowa ya riga san mata su suka yi yawa. Kuma an ka ɗau ƙididdiga ta ɓangaren harkar scolarisation ko lakwal ma, za ka ga matan nan an ba sun da kyal an ba su yi ba mazan. Kenan shi yasa za a gani su ne diplome ɗin a ƙarshe wanda ya ga kamar su ne suke da matsala ko ta samun aiki. A'a, matsalar samun aiki abu ne wanda yake shahin gungubi ga baki ɗaya. Sai dai a nan inda gizo yake saƙa, ba kowane aiki ba ne mace za ta yi a al'adar mutane nan. Wannan shi ma wani abu ne wanda yake ta fuskar zamantakewa ana leƙa shi. Akwai sana'o'i da yawa wanda an keɓe su na maza ne, akwai wanda na mata ne. An aka ga mace ta yi sana'ar namiji, to abin zai zama ayat tambaya. Wannan kila iya ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa hallo wannan yanayi.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Da Dama ta koma gare ku masu saurare, ya kuke kallon yadda ake nuna wariya wajen damuwa da samun aikin maza akan mata? Wani kira kuke da a kai? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman Kama Sali da ya taimaka wajen haɗa shirin, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.